Da ake sai da nono ba, ba aljanna wanda ke da rafin zuma ba, ba irin wannan aljanna. Wannan aljanna ko maki na bani addu'a ya shige ta. Mun wuce wannan level din. Muna magana ne akan kingdom of God, mulkin Allah, irin wannan muke magana. Amma ku da aka yi muku alƙawalin za a ba ku gidan karuwai, har kuna wata magana, har wata ma barazana kuke yi, har kuna tunanin wai ku mutane wai na aljanna za su shiga. Ka amma ko ga aljanna, aljanna mai karuwai. Allah ya ce nan duniya zina haramun ce, ya buɗe gidan karuwai aljanna. Saboda tsabar shiririta da take kanku, ga tarin karatu na littattafai amma babu hankali. Wannan sai malaman sunna. Ga tarin karatu.
Jama'a masu kallo da sauraron mu, a yaƙuri ban ma buɗe da sallama ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na ga irin na ji saurari bayanin da wannan shi Mamman Tasono yayi. Ina so in nuna wa mutanen mu, yan uwa musulmi, kada mu damu da wannan hauka da Mamman Tasono yayi. Dalili shine wannan shi ya ƙara fito da jahilcin shi ƙarara. Ai kai ne kake so ka ɓata wa musulmai rai. Ai da sata ansa ga ta mu baka. Tambayoyin da ake bin ku bashi, waɗanda kuka kasa ansawa, waɗanda suka ruɗar da ku, wanda suka gigita ku, su ya kamata ku ɗauko sai ku ba musulmai ansa. Sai ku ce a'a, kuna da irin ansa kaza, ansa kaza. Ba wai magana ansa ta wani Baban Chinedu ma ke magana ba. A'a, tun daga na saman mu irin su Sheikh Malam Usaini Mabera, dan shi yafi kowa yawan tambayoyin da ba na san wallahi daga nan zuwa shekara ma ba za ku yi ansa su ba, ko da kuna da abin ansawa. Zuwa na sama da mu, dan akwai sama da mu din, zuwa sa'annin mu, zuwa har na ƙasa da mu. Ku samo tambayoyi ku zo ku riƙa ansa wa musulmai, kuna turawa su ga ashe da gaske Bible ɗin nan magana Allah ce, ashe kuna da abin ansawa a ciki, shine za ku ba musulmai kunya. Amma ya kake tunanin ka fito kana ta wani zage-zage, ka zage wai ka wulaƙa, ka fito don ka wulaƙanta Allah mu, wa kai tunanin kai kana da abin da zaka faɗa? Abin da yasa na ɗan tsaye da wannan bidiyon a nan gudun da kake magana mata karuwai, a ko kiristoci uwanka sun san irin kana yi ne don cin mutunci, domin hadisin da ya magana akan wannan matan babu inda ya magana karuwai, kowa sani. Amma kana yi ne wai bari ka bata wa musulmai rai, bari ka ci mutuncin musulmi. To a matsalar duk inda ka iya, duk irin sakar da ka iya mun iya, mu da saka waya mun iya, ta zare ba iya ta zare ba. Fasto Mamman Tasono, maganan mata a lahira, mata a aljanna, dan shi mai gidan naka ma da ya mutu dama kwanaki na je ya ce ai su an ce masa ba mata a aljanna, ya faɗi da bakinsa. Kuma duk yawancin fastocin ku in kun zo kuna cewa ku Allah ya ce muku ba maganan mata aljanna. To kafin in muku wata muguwar fasara tukunna da irin ku da me za ku yi amfani aljanna, ko in aje wancan a gefe ɗaya, tunda karanta ku aljanna ta Bible wadda aka kirkira a cikin Bible ɗin naku, ku je ku duba akwai inda aka yi muku maganar mata aljanna. Ai ba ku sani ba ne, saboda karatun ku, ilimin naku ne wallahi bai kai ba. Ku je ku duba Matthew chapter 24 verse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ka je ka karanta ta tun daga farko har ƙarshe, labarin matan aljanna ake baku wanda za a baku. Sai dai bambancin mu da ku shine, ku matan an ce wawaye ne guda 10, biyar wawaye, biyar masu hankali. Mata ne za a baku, labarin na da tsawo ne balle in zauna ina labari. Mata ne za a baku a tun daga chapter 1, 2, 3, 4, 5 har zuwa 15 yana zuwa 16, duk labari ɗaya ne dai na matan da za a baku ne. Shi mulkin sama kamar mata ne guda 10 da za a baka, za a ba ango. Mata da za a ba ango guda 10, biyar wawaye, biyar masu hankali, masu wayo a sama. Kaga ba a duniya aka yi muku alƙawari ba, a san aka yi muku alƙawari, a can lahira aka yi muku alƙawarin mata 10, biyar wawaye, biyar masu hankali. Wannan na ɗan fara baka ansa ne daidai da ta ilimi tukunna, dan ɗan gyara ma nan kafin in baka irin kalar taka. To wannan biyar wawaye sun taho da fitulu, fitulun kwai, kowace kowanne sun rinko fitilun kwai. Da suka zo suka tsaya suna jiran angon su da zai zo daga duniya zuwa aljanna, shine wanda za a ba matan da za a ba ku kenan. Biyar da suka gaji da jira suka kashe fitilunsu, biyar suka bar nasu a kunne. Lokacin da ya zo, wayannan biyar ɗin da suka bar nasu a kunne Kalanzir ɗinsu man su ya ƙare. Biyar ɗin, wa'innan biyar su kuma da suka kashe nasu, sai suka kunna nasu. Kai ka ji a lahira wa ake kalanzir ke ƙarewa in ba lahirar Babil ba? Kalanzir ya ƙare ma mata biyar. Sai mata biyar ɗin, ku je ku duba Bible, ai ba ƙarya nake ba, I'm not making this up. Wai suka kunna biyar ɗin nan, wai kuma magana Allah, Allah ke ba da wannan. Kai, inna lillahi wa inna, wannan mutane, Allah shirya muku, Allah shirye ku wallahi. Wai biyar ɗin da suka kashe nasu, sai da angon ya zo sai suka kunna nasu. Sai wa'annan biyar ɗin da kalanzir ɗin sai ya ƙare, suka ce wa'annan su taimaka masu su san masu kalanzir. Suka ce a'a, su ma sun aje ne dama saboda in ango ya zo su haska. Wa'annan da suke da hasken, ango ya ɗauke su ya shiga ɗaki, da ya tafi da su ɗaki na lahira ya kulle. Aka bar wa'annan saboda ba sa gani a hanya sun taho. Aka bar su a kafin su zo an kulle ƙofa. Suka yi ta kwankwasawa suna, "Allah ka sa a buɗe mana ƙofar nan, Allah ka sa ya buɗe." Suna roƙon Allah ya sa angon ya buɗe masa ɗaki. Aljannan ma su ya an yi rintu, an yi rigima. Wannan kun irin aljanna kenan ta yan baranka da ma yanzu in ba a tatsuniya ba, da Allah da Annabi jama'a, aljanna ce fa ake ba da labari a wannan, in ba aljanna in tatsuniya ba. To in dawo kan magana kuma a
Ai ta karatu dare da rana, bil gudu wala sali, ana ta karatu, amma wala ba su da hankali. In ba mahaukaci ba, kaka Allah zai hana shan giya a duniya ya buɗe gidan giya a aljanna? Wai har kuna tunani wai Allah musulunci ana yi a zaman ya ma Allah musulunci izgili. To ku ji, ni Muhammad Muhammad na ce Allah musulunci yayi kaɗan, yayi kaɗan ya ɗauki raina. Allah musulunci bai sai ya ɗauki raina ba. In ka ga na mutu, Yesu Almasihu shi ya ɗauki raina, shi yake da
Allah mutane, wannan abin da Allah ku sa abin a bisa ma'auni irin na hankali. Wannan abin da Allah musulmai idan ma bata muku ne to ai hauka ta kare. Ga ansa daidai da abin da ya za a bashi, ba wai tare da faɗa ba, ba cin mutunci, ba cin fuska. Abin da na faɗa kuma ni ba zan mai ƙarya ba. Shi kaga kare, kun ga ƙarerai yake yi wa Allah, yana ma Allah magan gatsali da cin fuska da cin mutunci dan ya bata muku da musulmi. Ya haƙuri, ka ku biye mashi. Mamman Tasono, a bisa bincike da na irin na addinai daban-daban, ko masu bautar gunki, za ka ga an yi gunkin su alama mai wani ƙwanji, wani za ka ga gashin shi daga nan tukusunsun da manyan idanuwa, a fuskar shi alamar jarumi ne. Wani za da takobi, masu bautar gunki nake magana. Za ga wani da garkuwa, wani da gariyo, wani da mashi ya ɗaga kamar zai kai kanka ya baka tsoro. Alhaji, wai ina ma magana masu bautar gunki kenan. In ka kalli Allah a haka ka ga cewar kai wannan fa ko da ba Allah ba ne ba, misali in ma kana da abin da zaka ce to wannan dai abin lokacin da aka yi shi wannan ai jarumi ne na gaske, ya kai a ce mai jarumi, ko da ba za a ce mai Allah ba. A ina maka a jahilcan ma in ka kalle shi zaka gansu jarumai ne ake fitowa gwaraza. Ba zan kawo magana Allah ba domin ya fi ƙarfin shiga cikin wannan. Ai a iya lissafin Ubangiji namu, ai shi ya fi ƙarfin a sha. Ina ma lissafi ne a allolin duniya tukunna, ba Allah na lahira ba, Allah na duniya wanda suka zauna a duniya. To amma ku abun kunya, babu wani Allah tun da ake a tarihin addinai. Wannan ina gaya maka bisa abin da na karanta, ba wai kawai rational nake magana of head ba. Duk allolin da ake yi wa alloli, babu wani Allah da masu bauta mai suka nuna shi a rago irin Kiristoci. Ku da kuka nuna Allahn ku a yankwale da pampas, pampas ba ko yaro ya fara girma daina samun ɗaure da pampas. Ku da kuka nuna Allahn ku da pampas, yanzu kai wannan Allahn mai pampas wanda ko gunki, billahi la ilaha illa huwa, ya fi shi ban tsoro a ido. Gunki, Allahn ka kai da ke da pampas, idan kana maganar rational lissafi kake, kai da kake bauta ma Allah mai pampas da kaya akan shi, kai ne zaka kalla amma Allah wa'insu kana cewa bai isa ya kaza, bai isa. Shi Allah zai iya baka talala. Yanzu ka tada masu bautar gunki irin na da, ka dawo da su, ka nuna musu hoton Yesu, na rantse da Allah in tsaye sun dalla mun mari, ce wannan ne za su bauta muwa? Su da suka fara saba bauta ma murguza murguzan wani dantsan shi kadai in ka gani abun ban tsoro ne. Ku ɗauko wannan da famfas ku ce shi za su bauta muwa. To kai da kake bauta ma Allah mai famfas, Fasto Mamman Mamman, har kana da bakin magana wai kana wani daddagewa, kai ba abun kunya ba ne ba kai ka riƙa nuna ma Allah ka da famfas, kana bauta ma Allah da famfas?
Kai ba abun kunya ne a gunka ba, har ka kalli musulmai kana Allah musulmai kana nuna masa yatsa? Allah, ai wannan abun kunya ne a gunka ma. Kai kake kamar allura ce tana tono galma. Kai da kake bauta ma Allah mai famfas sanye da kaya, yana kuka ga hawayen jini a jikin shi, alamar rago. Duk wata siffa ta rago ta tabbata a wannan siffar da aka nuna shi. Mu ba muna magana Annabi Isa ba, don wallahi wannan ba Annabi Isa ba ne, wallahi ba Annabi Isa ba ne. Wannan dai Allah wanda aka kirkira muku, wanda kuke bi, wanda aka yi shi da siffar rago. Alhaji, kai kana da magana da allolin da ake, ina gaya maka, wala akwai wasu masu bauta ma wani Allah kaza ce Allah nasu, bakin kaza kaɗai na tsaye da Allah abun tsoro ne. An yi shi zungurere dan ka tsorata ma an ka zo bautar, ka tabbatar da wannan ya isa. Amma kai da Allah ka da famfas, famfas fa ne saye da shi fa da hula kaya yana kuka, har kana nuna jaranta Allah ka, wai har kana zuwa kana magana akan Allah musulmi, kana nuna ma Allah musulmi ya kana wannan. To mu ai Allah baka zaka iya duk kurin da zaka in ya ga dama ya baka tada. Amma ina kira gare ka wasu babban, kai kanka ka san cewa ka ɗauko ruwan dafa kanka. Wallahi tallahi, yanzu ni wannan Allah naku mai famfas, billahi la kai kristocin ma tattaka shi suke yi, hoton tattake shi suke yi.
Listen, if this thing I'm doing now, dey hurt you, know that you have been brainwashed. Yeah.
Abi.
Yes. If this thing now, this useless entity, now this thing now keep you for poverty. Now, see this thing right there here. This is the main reason why you left your government. You believe say this thing dey cure sickness. This thing don buy more than 5 billion Africans. When you believe say this thing, see am, see the thing wey dey cure sickness. See am, see am.
Nwekuke.
Oya, make una tell am make he do something now. Make he do. Make we confirm say he get power.
Nwanya bus.
Nwanya bus.
Nwa mumu.
See am, Jesus, he don fall for ground. Jesus don fall for ground.
Jesus No get any power.
Jesus no get any power. See am, he dey ground. See am, see am. For here?
Mkpakara Jesus.
For Jesus. Did you see Jesus? See am. See am.
Zọgbuo Jizọs n'ụkwụ.
Egbuo ya n'ekpere. Jizọs
na-agagharị ike ọdịnala
Chukwu ekweghị ya. Because Chukwu is not Jesus.
Wannan Allah naku dai mai famfas, ban taba ganin Allah kaza, Allah kaza, wallahi Allah kaza ya fi gunkin Allah kaza waɗanda suke bauta ma wata kaza sun fi Allah su ya fi bankwar jini da wannan Allah mai famfas wanda kuke bi. Pastor Mamman Mamman, ina baka shawara, in kana so ka ɓata mana rai, idan ka zo ɓangaren ilimi, wallahi mun fika. Idan ka zo ɓangaren lissafi na ƙwaƙwalwa, wallahi mun fika. Idan ka zo duk wani lissafin da kake da shi a harkar midiya, ba ka ce ka shirya ba, wallahi tallahi a shirye muke. Ni da ma a midiya na taho. Duk abin da zaka zo ka faɗa a harkar midiya wanda za ka yi amfani da ilimi, wallahi na fika. Ina kuma da na gaba da ni da yawa. Wannan ina maka misali ni da kan ɗauki in ci ma wani albasa ne. Matasa zarata ga sunan, ina kallo irin tambayoyin da suke maka, ka kasa ansa musu. Yanzu abin da za ka yi ka kunyata mu, ka biya bashin azaman da ake bin ku na tambayoyi da Allah. Wa hadha akhiru da'wana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.